Bani in baka labari, in suna kare haƙƙin ɗan adam, gwamnatin da ya wuce a duniya ya faɗa mu cewa duk wanda ya mata biyu shina hita cikin gwamnatin shi. Nan mun kai magana, mun ka ce Bazoum bai da wannan hurumi. Na farko dai, alliance ne an ka bashi mulki, ba ƴan tarayya ba ne, ko cikin ƴan tarayya bai da hurumi ya ce in mutum ya mata biyu shina hishe shi. Suna cikin ƙasar ga babu alƙalin da ya ce monsieur le président, laifi na ka yi. Babu abokan da ya hito ya ce monsieur le président, laifi ne. Wannan dokokin 'yanci na su yi aure, suna da 'yancin su yi auren su. Addinin su ya ba su 'yancin su yi aure guda huɗu, suna iya adalci. Addinin su ya ba su 'yancin su yi aure guda an ba su yi adalci. Amma kai ka ce in mutum ya yi kan da mu fara wannan zan sai mun yi magana akan doka kashi bakwai take. Akwai doka da ake kira hududullah, ma'ana haƙƙin Allah tsakanin shi da ɗan adam ko tsakanin shi da wani abu. A dokoki an nuna cewa shi wannan haƙƙi na Allah baya faɗuwa ga jama'a, balle ga mutum guda. In duk gudan Nijar sun kai laihi ga Allah, doka in dai tsakanin su da Ubangiji na, an ce a hukuntar da su. Kusan 27 miliyan muke, balle mutum guda. A doka shi ake kira hududullahi. Kuma shi wannan doka da ake ce an ka ce wala taqrabu hududullahi, kada ku kusanci ma doka Allah balle ku taka ta. Waɗannan ƴan mata sun taka doka ta Allah wanda ya kasance a dokokinmu na addinin Islama ɗaurin rai da rai aka yi musu. Duk wanda ya karanci Alkur'ani, aya ta 15 zuwa aya ta 16 ta yi wannan hukunci a bancin hadisai, amma ba hidda hadisai, Ƙur'ani haka ya ce cewa wallatina yatina fahishatun, wanda sun ka zo da aikin alfasa, min nisa'ikum, daga cikin matanku, wa ashhidu alaihinna arba'atun minkum, a samu shaida mutum huɗu maza daga cikinku. Wa in shahidu, an ka ce in an ka samu an shaida da ƙa'idodi, fa amsikuhunna hatta hi buyutihunna, sai a ɗaure su a gidan kaso daban-daban, hatta yatawaffawna, sai iya ajalinsu, abin da doka ta ce, ko kuma a'a, aw yaj'alallahu lahunna sabila, ko in Allah ya ba su wata hanya, saboda ga hukunci ba ya ce Allah bai iya shiga, Allah na iya ba su wata hanya, ko gwamnati ya ce ya musu afuwa bisa ga cewa sun yi shekaru kaza. Lokacin nan doka ta wadda muke kira ahkamul adatun, al'adunmu, a bisa cewa ana yin kundin tsarin mulki na bisa dokokin ƙasa da ƙasa, dokokin addini, dokar al'ada. Muna da ƙabila kusan 10, amma takwas mun san da su. Na farko akwai Hausa, akwai Jarma, akwai Fulani, akwai Buzaye, akwai Kanuri, akwai Tubawa, akwai Larabawa, akwai Gurmawa. A cikin al'adunmu nan kaf na wannan abin nan, ƙabilun, babu al'ada da ta yadda mace ta auri mace ba, babu al'ada da ta yadda namiji shi auri namiji. Kenan nan cewa in suna karatu bisa ga ka'ida 33 na dokokin addinin Islama, an ce alkali ya zamo ya san harshen al'ummar shi, ya san al'adar al'ummar shi. Dalilin in an kai laihi sai a ce maka a bisa dokokin addini ba a samu hukunci ba, a bisa dokokin ƙasa ba a samu hukunci ba, sai a ce a komo bisa ga dokokin al'ada ta mutane. Al'ada su ta yadda su yi abin nan. To kenan waɗanda in ka diba bisa al'adun harshen ga guda takwas da gare mu bayyananni, ban san adadin su ba, amma takwas da waɗanda bayanan ƴan Nijar sun san su, babu wanda za a ce maka a cikin Hausa auren jinsi ya halitta, a cikin Zabarmanci auren jinsi ya halitta, a cikin Hullatanci auren jinsi ya halitta. Kar ka ɗauki ma addini, al'ada muke magana. Kenan nan kenan sun yi watsi da al'adun ƴan Nijar, sun maishe su kamar ba san wani abu. Na farko daga cikin su, mun yarda cikin code pénal babu waɗansu dokoki, amma mu cikin kundinmu na shari'a babu dokar da babu. Kenan abin da muke gani, in sun ce su za su yi garam, suna da yancin su yi garam bisa doka ce ta ba su yanci, wannan babu laifi. Tun da babu dokar da ta hana haka nan, me yasa alƙalin farko? Saboda an ce alƙali shi iya ƙoƙarin abin da zai kama al'umma zaman lafiya. A cikin dokokin da muka ce maka muna ga nazarin su, shine wannan doka ta huɗu da muke cewa doka al'ada ko. To akwai abin da ake kira ahkamul hajarun jajarun. Jajarun kamar a ce maka ulul amr, waɗanda an magabata, sarakuna ne, malumma ne, polis ne, jandarma ne, ko dai wani dai wanda an mai hukunci, in an ka zo da al'ada wadda za ta ɓata ƙasa, to ana kiranta dokokin tsawata. Kenan sarakuna na tsawata, abu kaza zai ɓata mana tarbiyya, abu kaza zai ɓata mana al'ada, abu kaza zai ɓata mana al'ada. Kenan duk wanda ya yi shi za mu haɗu da shi, shi ake kira ahkamul jajarun. Lokacin nan sai na bakwai, shi ake kira shubha, ahkamu shubhatin, abinda doka bata halittar da shi ba kuma bata haramtar da shi ba, sai an ka zo da shi, to shi kenan za a hukunta. Sai an ka ce karra'i haulal hima, kamar makiyayi na gehen gona. To dabba ce, in hankalin shi ya ɗauku tana ya faɗa cikin gona. Sai an ka ce shubha akwai ƙauliya, akwai fi'iliya. To na farko sai mu kuma ga ci waɗannan mahami, dukkan Avocat na duniya, abin da yake fara haƙƙi, inda ya san addinin Islama gare, addinin Masihiyya gare, addinin Yahudiya gare, ya fara kare haƙƙin Allah shine a gaba ga kowane irin haƙƙin mahaluki. In avocat ya kasance matsayin shi na musulmi bai iya kare haƙƙin Allah, zai iya kare haƙƙin wani mahaluki wanda ba Allah ba, to addinin Islama bai amfane shi ba. Kenan abin da muke fata ga su avocat ɗin Nijar da jujojin Nijar, an karanci shari'a da halussan duniya gaba ɗaya, silin sanun da Majalisar Ɗinkin Duniya take magana da su, ka fara da Ingile, Faransanci, Larabci, Shiniyanci, Rosanci, Isbaniya. Waɗanga halussa yau duk maluma suna da digiri ɗinsu, bancin harshe na Hausa, wanda ko yanzu alƙalan da akwai Hausawa da ka karantar da Faransanci, haka ake so karantar da shari'a. Yadda ya karanta da Ingili, haka so ya karanta suwa. In ka shiga cikin internet da Faransanci ko da Larabci ko da haka da Hausa ake shiga a samu bayani. Kenan ƴan Nijar ba su iya zama jahilai yanzu, saboda dalilin harshen da ake yin amfani da shi na Afirka, Suwafili da Hausa na, kenan suna cikin internet. Kenan babu wani zaka zakkuwa ka ce kai dogon karatu, kai dan karatun ka ko na Larabci ko na Ingili ko na Faransanci, ka zo kai zaune cikin ɗaki ka ce zaka iya juya mutane. Wagga duniya ta wuce nan. Abin da muke fata, aikin da su ƴan matan sun kai laihi na bisa ga dokokin addinai, laihi na bisa ga dokokin al'ada. Kenan saboda dokar ƙasa in ba ta yi tattalin abu ba, dole a dibi cewa me za a yi, sake su za a yi a ba ƴan ƙasa autorisation su ci gaba da yi. Wannan ba daula ba ta yarda da wannan. Kuma cewan su ba gwamnati umarni, ƴan ƙasa ne ba su yi kowa ba, tuni na soji, police, jandarma, juju, tuni na ga hana doka ta yi musu hukunci. Kenan na farko in ka zo an ka ce baka gwada kartin ka ba, kace kai kaza kake, baka da yancin ka kama mutum sai ka gwada mai karti. Na wannan da muke kira siyabul ahkamu, tuwafi da sakeli da ake sawa dan a darajar da alƙali ne, amma alƙali baya da hurumi ya ce ya ba daula hukunci ya ce sai ta mai abu kaza dole ko babu sharaɗi. Ƙarƙashin ƙasa suke, kenan zaman ƴan ƙasa ne, ba su yi kowa ba. Kenan in gwamnati ya ga abin da zai ɓata ƙasa, shi da kanshi zai ɗauki mataki. Da wuri da sun ka ce akwai dokokin da sun ka halattar da abin, sai su hito su ce a ko cikin code pénal ko cikin dokar ƙasa, sai su ce doka kaza ta ce a'a, ka a fashe ƙungiya. Tunda mu mun san dukkan ƙungiya ƙarƙashin ministan cikin gida take, kowace ƙungiya ce. Kenan in ministan cikin gida ya ga ƙungiya ba ta ga aikin da an ka ba ta autorisation ɗinta, shina da hurumi ya soke ta, la jarma wala zambun, babu laihi babu zunubi. Kenan abin da muke so gare su, in ka faɗi magana ga duniyar da ake, sai ka kawo hujja ka aje. To saboda haka bani in baka labari, in suna kare haƙƙin ɗan adam, gwamnatin da ya wuce a duniya ya faɗa mu cewa duk wanda ya mata biyu shina hissa cikin gwamnatin shi. Nan mun kai magana mun ka ce Bazoum bai da wannan hurumi. Na farko dai alliance na an ka bashi mulki, ba ƴan tarayya ba ne, ko cikin ƴan tarayya bai da hurumi ya ce in mutum ya mata biyu shina hishe shi. Suna cikin ƙasar ga babu alƙalin da ya ce monsieur le président, laihi na ka yi. Babu avocat da ya hito ya ce monsieur le président, laihi ne ga wannan dokokin 'yanci na su yi aure, suna da 'yancin su yi auren su. Addinin su ya ba su 'yancin su yi aure guda huɗu suna iya adalci. Addinin su ya ba su 'yancin su yi aure guda an ba su yi adalci. Amma kai ka ce in mutum ya yi mata biyu kana da hurumin ka hissai minista. Na farko ministan ga ba kyauta ba su, in bai ai alliance ba, shi da kanshi ya ce duk wanda bai ka député biyu ba ka a bashi minista. Cikin ƴan siyasa muke mun sani. Wannan haraka ta daɗe tana kewayen Nijar na dokokin da an ka ce, kuma wannan abu sai da mun ka mai kashedin shi ya zan ya bijire. Duk manyan ƙasar ga babu wanda mutum mun ka gani mun ka ce musu a ja kunne, kada a zo mana da abin da zai zama mana fitina. Ya yi bijire kiya, Allah ya kawo an ka juyar da shi. Yanzu waɗanga sun zo sun ɗauki abubuwan da laihi ne wannan da babban laihi mu gare mu, kuma cewa mun yi kira ga maluma na duniya da sauran na ƙasa, ba mu yadda mutane su zo su ɓarta mana abu saboda ɗiya gare mu, jikoki gare mu. In duk cikin alƙalan nan an ka ce ka bari ɗiyarka ta auri wata, suna bari. In cikin abokan nan an ka ce ka bari ɗiyarka ta auri wata, suna bari. To don Allah da Annabi ka ai wasa da hankalin ƴan Nijar.